Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina so, ina son shi. Hakan da suka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Ba da jimawa ba shafin Brekete Family sun saki yanda matar Seaman Abbas Husaina ta rungume mijinta tana kuka tare da jajantawa game da yadda ta ambata cewa sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. A taƙaice dai an kori Seaman Abbas daga soja. A cewar ta, tana son mijinta, a koya yake za ta riƙe abinta. Wannan yanayi na Husaina Ilyasu, matar soja Abbas, ta sa mutanen gurin da yawa kuka, kamar da 'yan kallo da dama suka ci gaba da zubar da hawaye domin nuna tausayi ga waɗannan bayan Allah.
Seaman, ya haƙuri, ya haƙuri,
Duk halin da yake ciki zai riƙe abuna.
Ya haƙuri, yawwa, yawwa.
Sun kore shi, sun fitar da shi daga gate. Ko sun nuna ba na son abuna ne? Wallahi ina so, ina son shi. Hakan da suka, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin.
Na gode wa Allah.
Kan ba na ce ki yi haƙuri ba. Kullum kina kuka, ina ba ki haƙuri, kuma na ce ki yi haƙuri.
Oh, let's appreciate. Well done, Seaman. Allah ya maka albarka.
Na ce ki yi haƙuri.
Allah ya maka albarka. Thank you. Thank you. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ki zauna, ki yi haƙuri, ka zauna kai ma, ka zauna da ita ne in kana son ta zauna, kai ma ka zauna, ya haƙuri. Ya haƙuri, Seaman. Ya haƙuri. Akwai cosmate ɗinka ma suna son su zo su gaida ka, ka zauna don Allah. Ya haƙuri. Don Allah ka yi haƙuri, zauna. Husaina ce fa take maka magana, yawwa. Don Allah zauna, Seaman. Don Allah ka zauna, don Allah. Jama'a ku tafa mishi. Na she be the only person wey dey fit understand am. And na she be the only person wey him dey understand. Oh, how many of us go get luck, get this kind wife? How many of us? Some women, one year, they don waka go. This one sef wey no resemble something wey you go ever escape. 2 years, 3 years, 4 years, 5 years, 6 years. Kai, haba do Allah. Let's appreciate this woman. My brothers, my sisters.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine halin da ake ciki game da wannan rikici. Seaman Abbas ya kuɓuta kamar da kuke gani gashi a Brekete Family tare da matarsa. Mun ga yanayi mai ban tausayi wanda ya ɗauki hankalin mutane. Abin tambaya anan shine, mecece makomarsu bayan wannan al'amari? Ɗayan biyu, na ɗaya dai mun ji yadda ta ambaci cewa an kore shi daga soja. Wannan duka ya biyo bayan binciken da su hukumar sojoji ta Najeriya suka ce bincike ya tabbatar da cewa kwata-kwata babu wani wato ko ɗauri da aka yi masa. Ba a wani ɗaure Seaman Abbas ba. Kan manta a bayan yunkurin kama Usaina Ilyasu kamar inda shi Barkata ya faɗa, ƙarshe kuma suka ɓoye ya ɓoye ta don gudun abin da zai iya samunta. To a yanzu ɗin idan hukumar sojojin Najeriya bayan ta yi wannan bincike ta kai ga an tabbatar da babu wani abu da ya yi na laifi an sallame shi, mecece makomar rayuwarsu? Ina nufin shin za a ƙyale su ko a'a ba hukumar sojoji za ta iya cewa bari ta ɗauki mataki an mata sharri kamar yadda wani abu ya faru kwanan nan akan wata mata soja. Wata soja ce kamar yadda muka gani a rahotanni, mun so mu shiri akai, Allah bai ba mu iko ba. Kamar yadda kuke ganin ta a cikin wannan hoto, wannan ita ce sojan wacce ita ma rikicinta ya ɗan yi kama da na Seaman, kasancewar ta ikirarin mai gidanta ya neme ta da lalata ko tare da wasu mutane daga cikin ma'aikatansa, bata amince ba. Ƙarshe aka yi mata sharri, aka ce bata da hankali, aka yi ta gidan mahaukata. Duka bayan wannan kuma aka kore ta daga aiki. Sai dai daga baya hukumar sojoji ta yi bincike, ta ce ta gano cewa wannan mata ƙarya take, ba wanda ya neme ta da wata lalata. Abin da yake sun yi bincike sun gano tana taɓin ƙwaƙwalwa, hakan ne yasa aka yi ta asibiti. To da ƙarshe hukumar ta sojoji ta sallame ta daga aiki. Hakika a cikin lamarin waccan mata ya bambanta tamaman da kes ɗin Abbas. A zahirin maganar ta komai yana iya kasancewa. To amma shi wannan wani abu ne wanda ko da a ce ba ɗaure shin aka yi kamar da ake faɗi ba, to ina ya tafi?
Ina shi wannan bawan Allah ya tafi? Ya kamata mahukunta su ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shin waɗannan shekarun da aka ce an ɗauka duka a asibiti ya ɗauka ko a ina ya ɗauka? Almuhim dai a kowane hali, sawa'un ɗaure shi aka yi shekara 6 ba a ɗaure shi shekara 6 ba, akwai wasu abubuwa na zalunci da rashin gaskiya da suka faru akan wannan bawan Allah. A duk da yake shi kansa ya shimfiɗa kuskure tun a farko kamar yadda bidiyo ya nuna. Abu na biyu, mece ce makomar sana'arsa bayan sallamarsa daga aikin soji? Sannan me matsayin irin taimakon da mutane suka riƙa nema irin su je town da irin wanda su wato Bulama Bukarti suka nema mata? Mutane da yawa sun ji kan wannan mata, an so a tallafa mata. To yanzu dai an kawo ƙarshe, ga Seaman ya bayyana. Shin Barkata zai ba da dama daga ɓangaren sa jama'a su tallafa ita wannan mata, ko ko a shi daga ɓangaren sa zai ba su wani tallafi wanda zai fi abin da jama'a za su iya haɗa musu? Domin kuwa matuƙar an ce an sallame shi daga aikinsa, to fa yana cikin wani ƙalubalen mai girma da yake buƙatar gina sabuwar rayuwa. Allahumma illa a ce sai dai idan dama can yana da wata dama wacce ba ta aikin soja ɗin ba. To amma dai a hirar da aka yi ita, irin abubuwan da ta faɗa a baya ya nuna cewa talaka ne, suna fama da rayuwa, don bayan tafiyarsa sun faɗa cikin matsananciyar rayuwa. Akwai darussa da dama da za a iya ɗauka a cikin wannan lamari na wato Soja Abbas da matarsa Husaina Ilyasu. Darasi na farko da ya kamata mu fara ɗauka shine wajibi ne mutane su riƙa neman tsari daga baƙar kaddara. Daga ran da abin da ya faru, a gurin da abin ya faru, shi da kansa bai san cewa abin zai girma mai kai haka ba. Kamar da su ma kansu wataƙila mutanen gurin ba wanda ya san cewa abin zai girmama haka. To amma abu ya faro daga ɗan ƙanƙani ya ta girma, ya ta girma har ya kai yanda yake. To saboda haka dole ne mutane su riƙa yawaita neman tsari daga baƙar kaddara. Na'am, kada ne ce wai ba a neman tsari da kaddara. A'a, ana neman tsari da ita. Wanda yake iya hukunta abubuwa shi yana iya canja kaddara. Ba a canjawa Allah, amma shi yana iya canja da kansa. Zai iya kaddaro ma wata musiba ta dalilin sadaka, yawan addu'o'i, komawa ka ga Allah, sai Allah ya share maka wannan musiba, ba za ta same ka ba. Mutane da yawa suna rayuwa suna zaune lafiya a wannan duniyar ne saboda wato sadaka da suke yawan yi. Babu abin da yake ture bala'i irin addu'a da sadaka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna sadaqata tudfi'ul khati'ata kama yudfi'ul ma'un nar. Wato ko sadaka tana bice zinubai, ta kashe zinubai irin yadda ruwa yake kashe wuta. Ko kun san cewa mafi yawan musibu, kai ba ma 90 cikin 100 na bala'in da yake faɗa wa mutane ta dalilin zunubansu ne? Duk wata bala'i, duk wata musiba da za ta samu mutum, duk wani bala'i inda za ka bibiya za ka tarar wasu zunubai da ya aikata ne suke janyo wannan bala'i. Musamman idan mutum musulmi ne, Allah yana dora mai musibu a duniya kala-kala ta dalilin zunubansa, dan hakan ya zama masa kankara, tunda in ya mutu an je can shi kenan. Sabanin kafiri da zai iya yin zunubai a ƙyale shi a duniya ya hole, domin Allah ya san ya je can ba shi da wata mafita har abadan abada. Kaɗan daga shu'umancin zunubi kafin dawo kan wannan magana, ya hana ka kai rayuwa mai daɗi a duniya, musibu kala-kala. Haka zalika ta a wajen mutuwa, ya sa ka haɗu da mummunan ɗacin mutuwa, domin ana cewa yana ɗaya daga abin da yake iya samun mumini wajen mutuwa, ɗacin mutuwa mai tsanani. Haka zalika azabar kabari, a azabtar da mutum iya rayuwarsa a kabari da salo kala-kala. To duka waɗannan abubuwa daga musibin da za su same ka a nan duniya dalilin zunubanka ne, zuwa kan tsananin ɗacin mutuwa da zaka iya haɗuwa da shi a wajen mutuwa dalilin zunubanka ne, mummunar azabar kabari dalilin zunubanka ne. Me yasa Allah ya maka wai duk haka? Fa shi Allah gata ne yake ma, saboda Allah baya so in ka wannan rayuwar mai karewa ce, baya so a shiga da'irar lahira ka je masa da matsalolin da ranar da babu aiki, babu wani abu da zai iya kuɓutar da kai. Gwanda tun a nan duniya ta dora ma bala'i, tun da istighfarin ka ba zai yi ma waɗannan musibin ba, bai ƙarfin da zai iya tuban ka, bai kai ƙarfin ba ka yawaita ba, ba ka yawaita abubuwan da za su iya magance wannan matsalolin zunuban naka ba, irin su sadaka da sauransu. Sai ta dora ba bala'i a duniya dan ya kankare zunuban, saboda na so in ka mutu ka shiga aljanna. Haka zalika in abin bai kankare ba, wani sai an zo wajen mutuwa sai a dora mai ɗacin mutuwa mai tsanani tare da musulmi ne, saboda ana so wannan zunubin nasa ya wanke ya je lahira fes fes. Idan duka haka abin bai gamu ba, to an je kabari kuma sai a karasa ta hanyar mummunan azabar kabari, sai tashi ranar alƙiyama zunuban su zo mai da sauƙi, hisabin ya zo masa da sauƙi, sai mutum ya tafi aljanna. Shi yasa duk mumini yana sa ra'ayi masa hisaban yasiran. To waɗannan musibin suna daga cikin hanyoyin sauƙaƙewa mutum zunubi a hisabi ranar gobe alƙiyama. To abin da nake so in kai gare shi shine, idan muka yawaita sadaka, muka yawaita sadaka, muka yawaita addu'a, mutum ya yawaita haka, to wala bala'i yana zo masa da sauƙi. Zai waye gari ya tashi lafiya, bai ma san me aka kaddara mai a wannan ranar ba. Da ya san bala'in da Allah ya rubuta zai faɗa mai a wannan ranar ta dalilin wata ƙaramar sadaka da ya ajiya, Ko wata addu'a da ya ko ya taimaki wani ya masa wata addu'a, sai Allah ya kaɗe masa wannan bala'in. Da ya sani, to rana ba za ta fito ta faɗi bai duba wani mutum ya taimaka masa ba. Ko ya yake, sai ya iya ƙarfinsa, sai ya yi tunanin wa zan taimakawa. Kuma ku sani, babu wata sadaka da take da lada a wannan lokacin irin ku riƙa ciyar da miskinai. Ka duba damanka da hagunka, wa yake kuka, wa yake cikin wani hali, waye maraya, waye wanda ya rasa yanda zai, waye mara lafiya. Abin da Allah ya hore maka, taimaka masa da shi daidai gwargwadon ikonka. Ka riƙa yin haka anytime, kaga irin yadda Ubangiji zai riƙa baka zaman lafiya, zai riƙa magance maka matsalolinka, zai riƙa kaɗe maka mummunar ƙaddara. Da haka wannan kamar sata amsa ce na baku, ko in ce wata wayarwa ce ga waɗanda ba su fahimci haƙiƙanin hanyar da ya kamata su bi domin su kaɗewa kansu bala'o'i da musibu ba. Almuhim, daga darasin da za mu iya ɗauka a cikin wannan labari na Abbas Soja shine wato mummunar ƙaddara. Yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yawaita neman tsari da ita da kuma bin sabubban da suke magance ta. Darasi na biyu da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine ɗan adam ya kiyayi tsaurin kai ga wanda yake sama da shi. Musamman mutanen da aka ce azzalumai ne, ko mu ce a cikinsu azzalumai sun shahara. Ka daina duba cewa ainihin kana da gaskiya, da haka bari kai tsaurin kai, kada ka dogara da wannan. Matuƙar ka san mutum azzalumi ne ko kuma yana da fawa a kanka, shi ke sama da kai, ka lallaɓa a rabu lafiya. Dan abin da kake tunani ba zai iya faruwa ba, sai ka ga ya janyo manyan abubuwa da waɗanda baka taɓa farkin za su faru ba. Wannan kuma bai taƙaita kan shugabanka a wajen aiki ba, ko da irin 'yan iskan gari ne, irin masu yawo da wuƙa-wuƙa ɗin nan. Kada ka rena yaron da ya taho ka gan shi a wani yanayi, ka haihaye masa, yana ɗauke da wani makami, sai ya sheƙa ka barzahu baka sani ba. Abin da ya fi kyautuwa shine ka yi yanda za ka yi a rabu lafiya. Duk yanda za ka haɗu da mutane ko ma waye, a rabu lafiya ka bi. Kar ka yadda sa'in sa ta haɗa ka da mutane, sawa'un su ke sama da kai. Kai ɗan adam gaba ɗaya abin tsoro ne. Gaba ɗaya ɗan adam abin tsoro ne. Ka daina sakin jiki da ɗan adam, wasu fitintunu suna ratsa. Ka zama matsoraci a cikin ƙulluwar fitina. Ma'ana, ba ina nufin ka zama mai rauni a taɓa ka ka kasa kare kanka ba. Duk wani abu da zai ƙulla fitina tsakaninka da mutane, kar ka bari ya nisa. Idan ka fahimci ɗan sa'in sa zai zama fitina, i sauri ka janye maganar. Ya haƙuri, kau da kai. Idan ka ce kuma mutum sama da kai yake, ko ya ma irin waɗannan ba daidan ba, ka bi matakan da dokokin wannan aikin naka suka baka dama na ka nemi haƙƙinka. Amma ka za ka yi faɗa-faɗa da shi, yana iya jefa ka a matsala wacce Allah kaɗai ya san iyakarta. Darasi na uku da za mu ɗauka a cikin wannan labari shine tasirin auren mace ta gari. Idan kana da mace ta gari, to fa za ta riƙe ma alƙawari kowane hali ka shiga. Mutumin da aka ce ya tafi sama da shekara 6, kuma a yanayin da har ya yi hauka, amma bata daina son shi ba, ta ci gaba da ƙaunarsa, take wato bibiyar hanyoyin da suka dace don ta ga ya kuɓuta, har ta kai ga ta dalilin ta ya samu tsira, ya shaƙi iskar yanci. Ba shakka irin wannan macen ya kamata kowane namiji ya nema. To daga nan ne muke nasiha ga mutane. Duk lokacin da ka zo neman aure, abubuwa uku nan da addini ya ce, wato ana auren mace don kyau ko nasaba, abubuwa huɗu kai, addini ko kyau ko nasaba ko dangantaka, to ka duba farko, ka fara duba. Duk da ke waɗannan abubuwa da annabi ya faɗa yana magana fa bayan ka ga wacce kake so. Ku gane abin da annabi yake, ba yana nufin dan ka ga mace mai addini ko baka son ta ka aure ta ba, ba haka ake nufi ba. Ko ko dan mace tana da kyau ko kana son ta kar ka aure ta saboda wannan, a'a, abin da annabi yake nufi shine, idan zaka auri mace farko bayan ka ga macen da kake so, to ka bincika, bincike biyo bayan soyayya. Ba a ce mace kawai hakan nan ka kama su, a macen da kake gani ta maka, Allah ya ce me, fankihu ma tsaba lakum minan nisa. Kaka dole addini ya ce ka auri wacce ta maka. To idan ka ga macen da ta maka, fara bincike mai addini ce. Kada binciken ka ya zama kawai kai mai kuɗi kake nema, ko 'yar masu kuɗi, ko mai kyau ko mai dangantaka. A bayan ka ga irin macen da kake so, to yana da kyau ka duba kuma addininta. Kai abin son samu ne ya zama addinin ta ka gani kai sha'awa, to wannan shi ma sababi ne mai muhimmanci, amma bai zama lazimi ya zama cewa addinin shi ya fara ɗaukaka ba. Bayan ta maka, ya zama ƙa'ida mafi girma shine ta zama mai addini. Idan ba ta da addini, za ka iya rabuwa da ita. Wannan shine, ka ji cewa a ranka in ba ta da addini to za ka iya rabuwa da ita, sai dai idan ba kafirci take ba, misali ka samu cewa tana da matsaloli ne, to za ka iya bin wasu hanyoyi da za ka iya magance matsalolin. Almuhim, auren mace ta gari yana da muhimmanci a fitintunan nan zamani, a lokacin da na fitintunun waya, mutum ya yi irin wannan bata na shekara 6, batan dabo na shekara 6, ya shiga irin wannan yanayin, ta riƙe masa alkawari, ba shakka ya yi dace da mace. Darasi na huɗu, abin koyi mai kyau game da mata kan Husaina Ilyasu matar Soja Abbas. Mata su ɗauki darasin wato ko su zama masu alkawari ga mazajensu da kiyaye aurensu a bayan idonsu. A matsalar da ake samu a yanzu, wasu matan A yanayin da ake ciki yanzu, matsin rayuwa kaɗai na iya sa wata ta fitini miji, ta masa fitina har sai ya sake ta, musamman yadda rayuwar nan ta yi tsada. To saboda haka ya kamata mata su koyi da irin wannan matar. A kowane hali mace ta kasance da mijinta ainihin a cikin yalwa da kuma cikin tsanani. Wannan ita ce soyayya ta gaskiya. Darasi na biyar shine kakka auri macen da ba ta son ka. Inda Husaina ba ta son Abbas, zai yiwu ta iya wannan haƙurin da shi? Yana tafiya da ma haka take so, tuni za ta ware ta je ta yi wani auren. Da haka ɗauki wannan. Darasi na shida shine wajibi ne gwamnati ta riƙa bibiyar dukkan wasu dokoki da aka saka a cikin kowace irin ma'aikata, kuma kada a sawa wata ma'aikata ido a ce wai tunda dokokinta ne shikenan. A riƙa bibiya, ya zama da cewa inda wasu gyare-gyare a yi ƙoƙari a kawo gyare-gyare, saboda wasu dokokin suna zama sanadiyar salwantar rayuwar wasu, ko kuma wasu hakan ya jefa su a cikin, ko da su da iyalansu a cikin wata matsala irin wannan. To saboda haka dole ne gwamnati ta ɗauki darasi game da abin da ya faru akan Seaman Abbas, wanda an yi amfani da doka ne abubuwa suka biyo baya, duk da yake ga abin da ta faɗa na wanke wato su waɗannan hukumomi na soji cewa ba ɗaure shi suka yi ba. To amma dai a ƙara duba lamarin da kyau da kyau. A ƙarshe, wannan nasiha ce ga shi Seaman Abbas da sauran mazaje ire-irensa waɗanda suka shiga cikin jarrabawa. Duk wanda Allah ya sa shiga wata jarrabawar rayuwa, matarsa ta yi haƙuri da shi, ta zauna da shi a irin wannan yanayi, to kamata ya yi mata halacci, kada daga baya kuma bayan ya sami yanci ya zo ya fara mata wulaƙanci. Kamata ya yi ko da a baya akwai wata alaƙa da ya da shi da ita, kamar wani zama na rashin wato ba ya kyautata mata, to kamata daga yanzu ya canja salo ya riƙe ta domin ta masa abin da duk duniya in ba iyayen da suka haife shi ba, ba wanda zai iya yi masa. Ana samun matsala wasu kaga mace ta sha kowace irin wahala ta su, daga ranar da suka samu kansu, musamman suka samu abin duniya, sai su fara mafarkin bar su je su yi aure, sai su ɗauko wata macen. Ba laifi ba ne mutum ya ƙara aure, amma sai su fara wulaƙanta wancan. Wannan ba amana bace, ba alƙawari ba ne ba. Akwai wata baiwar Allah, labarin ta ya kama da na Usaina. Na je na ganta, na ga mijinta. Mijinta ya haukace kamar irin wannan labarin. Ya yi hauka na tsawon lokaci shekara 5, shi kuma zuwa lokacin da na je na gansu. A wannan lokacin baya magana, ba abin da yake iya faɗi sai kalma ɗaya, amma haka take ci gaba da zama da shi tsawon wannan shekaru. To kaga yanzu wannan idan ya warke rayuwa ta same shi, idan ya ce amanar ta ya zo ya tozarta ta, Allah zai bashi? Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba. To haka shi ma Seaman Abbas yanzu dole ya riƙe alƙawarin matarsa, kai ko laifi take masa dole ya mata uzuri sama da kowa a wannan duniyar, ya mata uzurin da ya yi kama da irin uzurin da iyaye suke wa iyaye. Wajibi ne ya kyautata masa domin ta yi masa alƙawari. Allah ya sa mu dace.
To yan uwa masu kallo,
Allah ya muku rahama. Game da halin da Najeriya take ciki na matsin rayuwa wanda ya kai ga 'yan Najeriya sun yi zanga-zanga. Akwai wani abu da har yanzu 'yan Najeriya ba su gane ba. Magana ta gaskiya, idan shekara 100 za a yi ana mulki a Najeriya fa, zanga-zanga kaɗai ba za ta dawo da shugabanci na gaskiya a Najeriya ba. Akwai matakan da ya kamata a ɗauka. Ko da ke a cikin bidiyon da na saka muku, Malam ya faɗi zanga-zangar da ya dace mu bi. Wannan zanga-zangar za ta yi tasiri wajen dawo da Najeriya daidai. To sai dai ni a tawa ina da wata ta cewa shine bayan wannan shine ɗaukar matakai bayan waɗannan waɗanda malam zai faɗa, matakan da ya dace a bi domin kawo canji, irin matakan da su Bulama Bukarti suka fara ɗauka mana samar da sabuwar tafiyar matasa. A bari saka mana jawaban malam wanda ya magana game da wato ko yanayin da Najeriya take ciki. Ina kwaɗaitar da kuma maganganunsa suna da matuƙar muhimmanci, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen sauraron su, ko za ku saurare su, domin kuwa malam ya yi maganganu masu matuƙar amfani.
Zanga-zangan da ya kamata mu yi shine zanga-zanga na canja ɗabi'unmu da halayenmu. Masifar da muke da ita tare da mu a cikin zukatanmu da rashin imaninmu, ita kanta ta cancanci a shekara ana mata zanga-zanga. Saboda wani gwamna ne ko shugaban ƙasa zai zo ya hana ka kashe ɗan uwanka a cikin unguwanku? Sanda za ka kashe shi, wa ya ganka in ba Allah ba? Shi ne zai zo ya wannan? Ai magana ka ce shugabanni? Tun da duniya ta Allah ya halicci duniya da zamanin annabawa, ba a taɓa yin wani shugaba saboda adalcin shi ba ya yi maganin gaba ɗaya matsalolin al'umma. Mutane a karan kansu su suke sa rahama da tausayi da imani suke maganta matsalolin da ke tsakaninsu. Ba wani shugaba da zai zo ya cire maka baƙin ciki da hasada da ke cikin zuciyanka da kake ma dan uwanka musulmi. Ba wannan shugaba ya ma san da ke cikin zuciyanka. Akwai wani aiki da shugaba zai zo ya yi ya yakice dukkan wani ciwo da ke cikin zuciyarmu? Babu shi, ba aikin nan. Aiki ne da za ka yi makanka, zanga-zanga ne da za ka yi makanka. Cin haramun, shugaba ne zai zo ya buɗe cikin zuciyanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah ya ce ban aiko ka ba dan ka rinka bankara ƙirjin mutane kana sanin me ke cikin zuciyansu. Wani shugaba ne saboda adalci zai tsaga zuciyanka ya fitar da sharrin shaidan a ciki. Kai za ka yi wannan. Sanda za ka cuci maƙocinka ba wani shugaba da ya sani.
Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu rinka tattaunawa. Idan an ce a zo a yi gyara, to a gyara waɗannan abubuwan, kowa ya gyara zuciyar shi. Mutum yana buƙatan shugaba ya mai titi, kuma yana buƙatan ya zo har cikin gidan shi ya gyara mai yaron shi. Ka ƙi biya mai yaron ka makaranta, ka ƙi raka shi makaranta, ka ƙi kawo mai abinci, ka ƙi mai kaza, ya yi laifi, ya ɗauko waya baka san inda ya samo wayan ba, ya mace ta duk wannan kana zuwa kana jira gwamna ko sanata ya zo cikin gidanka ya maka tarbiyyar yaronka. Waɗannan ɗabi'un ba su isa ka yi zanga-zanga akan kanka ba. Wannan shine zanga-zanga ta gaske. Shine abin da ya kamata kwakwalenmu su koma suna tunani a kai. Tsadar rayuwa da muke yi, galibin shi mu muke ƙara ma kanmu. Da gaske ne akwai policy, akwai tsari da za a sa a ƙasa ya taɓa kowa, amma idan aka zo ana magana akan tausayi da sanin ya kamata, wanda ke saida tumatir a cikin unguwa ya zama cewa yana da imani, yana da tausayi. Duk lokacin da ya ga cewa zai ci riban ₦100 alal misali, to ransu ba zai samu sarari da jin daɗi ba ya mai da ɗarin ta koma 300. Zai ji kunci saboda ya san cewa waɗannan gidaje huɗu biyar da suke zuwa su sai kai auren shi za su shiga takura, za su shiga kunci saboda ya ƙara riba akan abin da zai iya. Mai mota ɗan bus idan an ƙara mai mai sai ya ƙara kuɗin mota, ya san abin da zai ƙara ya ɗan fita, ba zai so a ce ya linka wannan riban ba, saboda yana kallon rayuwan idan ta gurɓace ta yi wahala, ita shi ma za ta same shi. Shugaba ne zai zo ya maka wannan, shi zai sa maka wannan sanin ya kamata, shi zai sa maka wannan tausayin a cikin ranka. Mun koma al'umma da ke neman uzuri, muna neman dalili mu kuntata ma kanmu. Mutum har sha'awa yake yi ya ji an ce dala ta tashi. Idan da zai samu riba ne linki ɗaya, to zai maida shi linki biyu saboda yana da hujjan da zai faɗa ma mutane. Shugaba ne zai zo ya hana ka wannan? Manzon Allah addu'a yayi, ya ce ya Allah, wanda yake kasuwanci yake tausaya mutane, Allah ka tausaya masa. A haka sahabbai rayuwarsu ta yi sauƙi. A haka suka kasance suna yin rayuwa mai daɗi, saboda a karan kansu da yawa daga cikin al'amura da suke yi na rayuwarsu, wallahi manzon Allah ma bai sani ba. In ya tashi ya musu huɗu ba, ya yi musu wa'azi, daga nan aikin shi ne kawai, aikin su ne kawai zai ci gaba da yawaita a cikin su har a samu sauƙi, a samu sarari, a samu jin daɗi a cikin rayuwa. Shugaba ne zai zo ya tilasta ma ka zama mai tausayi, mai badawa? Qur'ani da hadisi shi ke sa mutum ya zama mai tausayi, shi ke sa mutum ya zama mai kyauta. Duk ƙasashen duniyan nan da kake ji ana cewa babu talauci, wallahi ba hukuma bace ta kawo da talaucin. Tausayi da sanin ya kamata da hankali da ƙwaƙwalwa na al'umman shi ke tabbatar musu da wannan walwala da jin daɗi din. Amma a kowane yanayi muka samu kanmu muna da uzuri da za mu fake da shi mu kuntata ma kanmu. Mutum yana kallon ni ɗan kayan miya ne, amma idan na kuntata ai zan je, in ka je makaranta shi ma malam makaranta irin zuciyarka irin zuciyar shi sai ya ninka maka kuɗin makaranta. Idan malamin makaranta shi ma ya karɓi kuɗin makarantar, irin zuciyar shi irin zuciyar mai shagon provision, shi ma ya ninka mai. Shi ma mai shagon provision irin zuciyar shi irin zuciyar shi wancan dilan da ke kasuwa, shi ma ya ruɓanya riba ya ƙara ninka mai. Sai ya zama na cewa duk yadda kake tunani baka da alaka da wani abu, to wannan abin sai ya shafe ka, kuma wannan aikin da kai na rashin tausayi sai ya je ya dawo ya shafe ka. Wannan ita ce rayuwarmu. Wannan abubuwan za mu iya samun sauƙi a kansu wallahi ba tare da shugabanni sun sa mana hannu ba. Kai aiki kawai da zahirin shari'a ta addinin musulunci, za mu samu sauƙi a cikin rayuwa. Wasu ba sa fahimtar maganar malamai, sai a ce a koma ga Allah, in masifa ta yi ka koma ga Allah. Wasu sai ce in mun koma ga Allah zai mana maganin fetur. Abin da ake nufi shine wannan bayanan. Idan ka koma ga Allah, ka ɗauko shari'ar musulunci, ka yi aiki da ita gwargwado, za ka samu sauƙi, ka samar da sauƙi, wancan ya samu sauƙi, ya samar da sauƙi, sai rahama da tausayi ta buɗe al'umma, sai mutane su koma suna rayuwa, rayuwa mai inganci, rayuwa mai daɗi. Da yawa daga cikin mutane da suka fita ƙasashen waje sun ga irin waɗannan ɗabi'u. Wani bawan Allah fira muke da shi muna tattaunawa, yake faɗa ya ce ya taɓa zuwa wata ƙasa ta Turawa, sai ya ga lokacin da zai tashi a jirgi yayi zai tafi airport, akwai wani Lipton da ya saba yana siya. Sai ya ce to tun da dai haka ne, bari kawai in nemi wani babban shago a cikin unguwa in sai Lipton ɗin sai in wuce airport.
Yana zuwa wannan shago sai ya samu wannan Lipton ɗin, sai ya ɗiba, tunda so yake tsaraba ya kawo ya amfani da shi, ya tattara kusan Lipton ɗin da ke wurin gaba ɗaya irin shi wanda yake so. Masu kasuwan suna ganin shi, da ya zo zai biya, aka ce me zai yi da wannan? Ya ce ina buƙata ne, zan siya ne. A cikin al'ummar mu abu ne mai sauƙi, ka biya ka wuce, ba bara kake yi ba. Sai aka ce mai wannan adadin da ka ɗauka ba za mu siyan maka da shi ba. Me yasa? Saboda shago ne na cikin unguwa, kuma an kawo shi ne saboda al'umman wannan unguwan. Idan ka kwashe ka tafi, an jima wani zai zo, in ya zo bai samu ba, ba za mu ji daɗi ba, ya kuntata, ya zo shagon mu siyan abu bai samu ba. Tunani na musulunci, amma ba musulmi ba. Ba haramun ba ne in an siya mai, shi ma ba laifi yayi ba, amma saboda tunanin kada wani ya kuntata, saboda idan wannan shagon suka ce riba ce bari in ci, kasuwa ne, suka saida, to su ma za su buƙaci wani abu a wani wurin. Wannan ladabin idan aka rasa shi a cikin al'umma, komai sai yayi wahala, wanda shi ke azabtar da mu a yau, shi ke azabtar da mu.